الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خامنئي وقائدنا زكزكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. To insha Allah ban san kafin a tafi babban gida ta ya zama makoki gidan Sayyida Khadija Kubra, an je an taya Sayyida Khadija zaman makoki kuma an shawo ruwan. Daman Hausa sun ce a sha ruwa ko a koma aiki. To an shawo ruwan Imam Hussein mai raya zukata da san Allah da manzan Allah da san addini ta tsibiki. To yanzu insha Allah za a koma aiki. Na san muna batun mabda da Masar ko bidayawar Masar da aka yi, farkon haɗuwar manzan Allah da kuma ci gaba abubuwan da suka dinga ta ci gaba ta ci gaba, alaƙa da take tsakanin manzan Allah da Sayyida Khadija. An kai dandamalin da yanzu Sayyida Khadija buƙatar ta biya, ta bujiro manzan Allah bukatunta na batun cewa ya zamo mariƙin dukiyarta ko mamallakin dukiyarta, kuma ya amsa, kuma ta bashi kyautan bawanta wanda yake shine khadiminta, ya koma khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya karɓa yanzu dai dukiya da komai da komai sai da Khadija sun yi handilin, tana hannun manzon Allah ko. To sai yau inda za mu tashi za ku ya sa al-khitbatu waz-zawaj. An ga wajen shafi na 21 kenan ko al-khitba ana 20 muka kwana. To yau za mu tashi al-khitbatu waz-zawaj. Neman aure shi ake kira da abin da ya shafi khitba, khutba ta ɗaurin aure, khitba neman aure, yawwa abin nan wazzawaj da kuma zuwa abin da ya shafi ɗaura auren na manzon Allah da Sayyida Khadija. Sai mai littafi ya ce, kuna ganin wajen bada'at marhalatun jadidatun fi hayati Khadija radiyallahu anha ko mu kuma mu ce salamun lahi alaiha. Yace bada'at marhalatun jadidatun, sabuwar marhala yanzu kuma ta faru a ta gefen Sayyida Khadija. Yace fi hayati Khadija radiyallahu anha, muka ce salamun lahi alaiha, Allah ya yarda da ita, amincin Allah ya tabbata a gare ta. In ji mai littafi. Menene sabuwar marhala? Tana marhala ta gano manzon Allah da kuma yi masa tayin ga yadda take so ya zama da dukiya. Yanzu ya karɓa komai da komai, an yi handilin, yanzu saura me? To shine mai littafi ya ce yanzu an gama wancan marhalar ta gabatar da dukiya gaba ga manzon Allah. Sai ya ce sai marhala sabuwa ta faru a rayuwar Sayyida Khadija. Wace irin marhala? Ya ce marhalatu tafakiri aljiddi bil iqtirani bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Marhala ta tafikiri, muna cewa fikira ko wane bai da fikira, kai wane da kyakkyawan fikira yake, to kyakkyawan tunani. To yanzu ta shiga sabon marhala kuma ta tsara ta tunanin ta yaya ne, shine fikirul jiddi. An lura kamar kyakkyawan tunani na bil iqtirani, ta samu yanda za ta yi ta yi muqarana bi Muhammadin, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce ayi kufi'i ko qarini ko kufi'i duk iri ɗaya ne, ma'ana ta yi muƙarana yanzu ya zamo rayuwarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta yi muƙarana, ya zama mata shine abokin rayuwarta, ita ce abokiyar rayuwarsa. To yanzu wannan tunanin take ta ya za a yi ta samu wannan buƙatar ta biya. Yanzu buƙatar da ita mu'amala da manzon Allah zai yi da dukiyarta yanzu ta biya. Wal bahath, da tafikiri da kuma bincike a an tsariƙi, an gani ko, wadda za ta zamo almusal ilaihi, tafarkin da zai isar da ita zuwa gare shi, game muƙaranar ko zuwa ga manzon Allah, duk da ilaihi ɗin nan zamirin nan kana iya amfani da shi ka ce ila Muhammadu Rasulullah ko ka ce ila al muqaranati bi Muhammadin, duk kaga duk ɗaya ne ko. To tana ta tunanin hanyar da za ta bi ta yi wusuli, hanya wadda za ta zama almusalu mai isar da ita ilaihi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma ga burin nata da take da shi. Wa aradul fikrati alaihi, da kuma bujiro wannan ita tunanin nata gare shi, ga shiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To bujiro tunaninta a gare shi, ta ce Allahu, ai kaga an saba da ce la'allahu ko? To nan sai ya ce Allahu yastajibu, ƙila ko zai karɓa mata. Fatata haqqaqal amalal kibar allati wulidat fi nafsi Khadija. To kuwa sai ya zamo amalul kibar, wannan manya-manyan burirrika. Amal jam'i na amal, na ce muku inda alif ne ya zama buri ko? Yawwa, amal. To amal za ku ga kan lam alif ɗin nan an yi wata yar, yawwa, to ya zama amal jam'i ke. To duk wani burirrika na Sayyida Khadija, ka gane, ya ce mana ya cika abin nan, ta tahaqqaqu amalul kibaru, manya-manyan burirrika na Sayyida Khadija sun cika, allati wulidat fi nafsi Khadija, wadda ta haihu ta tsuru, shine wulidat. An lura? Kun san ai wulada daga nan ake cewa maulidi ko? Yawwa, wulida Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fi Makkatul Mukarramati ko wulida. To nan kuma ya ce al'amal, burace burace, alkibaru, manya manya, allati wulidat, wadda ta tsuru, yanzu tsiro ne nan za mu yi isti'ara, fi nafsi Khadija, a cikin zuciyar Sayyida Khadija, burinta da take da suna ta yi muƙarana ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mijinta. Wata tahaddasa al-muwarrikhuna, malaman tarihi, yanzu mun dawo kan malamai can, an gama sidira uku da ɗan gutsuran nan yayi mana magana akan Sayyida Khadija ne. Nan kuma ya ce wata tahaddasa al-muwarrikhuna, muwarrikhuna su ne malaman tarihi. An lura? Sai a riƙe wannan istilahin muwarrikhun, malaman tarihi kenan. Sun yi magana ko sun zantar ko sun kawo bayani fi ruwayataini, akan ruwayoyi guda biyu da ake magana. To malaman tarihi ta tahaddas sun yi musayan yawu, wannan ya ce, wannan ya ce, muktalifataini, ruwayoyi guda biyu da suka saba da juna, an kaifiyati a aradil talabi, akan ta yaya ne bujiro neman auratayya ala Muhammadin, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da Sayyida Khadija, ta yaya ne? Yace fabnu Hisham yadhkuru fi kitabihi as-siratu nabawiyya. Ibn Hisham, an lura, shi kuma fa sai ka mana ita a matsayin ibtida, ma'ana Ibn Hisham kaman fabnu Hisham, shi Ibn Hisham yadhkuru, yana ambata, fi kitabihi as-siratu nabawiyya, mai littafi mai suna Siratun Nabawiyya ta Ibn Hisham, babban littafi ne na sira mai mujalladai rututu. Ya ambata a ciki cewa anna Khadija salamullahi alaiha, cewa Sayyida Khadija, amincin Allah ya tabbata a gare ta, hiya allati ba'atha ila Muhammadin, ita ce ta da dan aike zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa talabat minhu liqa'a, ta nemi tana buƙatar su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fa aradat alaihi mawdu'u zawaj, sai ta bujuro masa da mawdu'i na batun cewa mawdu'in san haɗuwa, in an haɗa ana tattauna magana ko a ce wani mawdu'i za mu magana. To da suka haɗu da manzo Allah, ya ta bujuro masa da mawdu'in da take so ta yi magana da shi, shine mawdu'in aure tsakanin ita da shi, shi an muradin da take da shi. Kuma wani kala ibaratun ko wani kila an kawo wasu ibarori. An san ibara ko? Ibara kamar misali maganganu na daban-daban, wannan ya ce, wannan ya ce. Ibara daga me? Khadijatu dalla, an ciro wasu ibarori daga Sayyida Khadija salamullah alaiha, addallatu, wadda take yin nuni, take inkiya, ala nadji hadhihi shakhsiyya, a bisa narkewar ko nunar wannan shakhsiyya ta ita Sayyida Khadija, wa abin nan mustawi ko wa mustawa wa'iha, wa mustawa wa'aiha, da kuma mustawa wayewarta. Wa'ayi ana kiransa da wayewa. Ina jin Bahaushe ma ɗan kaɗan ya gyara ya ce wayewa, wayu. An lura? Yawwa, wata iyaha uzunin wa'iya. To wa'iya abin nan wa mustawa wa'i, da mustawa wayewa ita sai da kare da ijtima'i ta ijtima'iyanta. Yanzu a ce ai kaga a matsayin wayewar matar birni, a matsayin ki na yar birni, an lura, kaga kila a ce wayewar ta ya bambanta da yar ƙauye ko? To amma birni a wajen Allah shine imani da Allah da manzon Allah, addini shi a birni. Ana iya samun katafaren wawa, gaɓo, soko, solo, biyo, dolo, darusa da abin da ya gaba a cikin birni. Ana iya samun wayayye, an zama tsaftatacce, yan gane ko, natsatse, kuma ka same shi a ƙauye, a riga gida mai ɗaya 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 can ɗaya can ɗaya, wajen kilomita ko half kilomita Tsakanin gida da gida sai ka samu nutsatsen mutum wayayye wanda in yi magana duk duniya ya ta saurara. Ta dalilin me? In yayi imani da Allah da Annabi. Kuma yanzu wannan kamar muna iya cewa amaliyan ne ko fi'iliyan ne a wajen yan harka, cewa za ka ga dan mutumin da yake ma'abocin harka islamiyya ko mutumin ƙauye ne, dan birni wanda baya harka islamiyya, in suka zo wajen mu'amala da magana sai ka ji wannan dan ƙauyen dan harka ya fi shi iya magana da iya tsara zance mai kyau mai asali. To shine abin da ƙauyanci yake a abin da ya shafi addini. Ƙauyanci ba a jiki ba ne, kun lura, aiki ne. To shikenan, wa mustawa wa aiha al-ijtima'i, yanayin wayewarta a garantakarta a Maka, an lura duk maka ba wayayyar a baiwar Allah mace irin sai da Khadijatul Kubra. Kuma wa fahmiha li muwasafatil rajuli, da kuma fahimtar ta da muwasafa siffofi ar-rajuli, muwasafa ta mutum, kamar mutum a ce namiji, al-mu'ahhal alladhi taktaruhu, da sifface-siffacen siffofin da ta irin kawo muwasafatil sifatar rajuli, sifface-siffancen da ta yi na siffan mutumin da yake mu'ahhalin, wanda ya cancanci yake da ahaliya, alladhi takhtaruhu, wanda ta zaba a zauja, da wanda duk wata mata wayayya za ta zaba. To ita ma ta bujuro da irin wannan siffofin da namiji zai cika, kuma wannan siffar duk wata mata da ta san kanta ita ma ba za ta kauce wannan siffofin da sai da Khadija ta bujuro namijin da take so ta aura ba, ya zamo sharikan li hayatiha, ya zamo abokin tarayya a rayuwarta. Wa tashakkil hadhihi al-khutuba, wannan nema wa tashakkili hadhihi al-khutuba, wannan shakal da aka kawo ko siffa ta wannan irin khutub, gabatar da kai, shine khitaba din neman aure na ita sai da Khadija. Khutubatu Khadija li Muhammad, neman auren Khadija ga Annabi Muhammad. Yanda aka saba ai kaga al'ada ko mutum ne in ya gano wata yana so zai je ko ya gaya mata ko ya je gidansu ko ya tura wasu nasa ya ce ya ga wance kaza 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 a gidansu, a je a yi man magana. Kaga haka aka saba. To wannan shakalin nan kalan neman auren da ya zo na sai da Khadija neman ta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa talabul iqtirani, da neman kuma hada jini da shi, muqarana haka. Kaga kamar wannan in ne haka da wannan da wannan in ne haka sun yi muqarana ko yawwa. To shine ke cewa al-iqtirani bihi, muqarana tare da Annabi, fi sirati Rasulillah sallallahu alaihi wasallama ko sairati Rasulillah, ta yi muqarana da Annabi Muhammadu a wajen saira. Saira shine yanayin rayuwarsa a yanda yake, ma'ana tunda matsayinsa na mai da'awa, in ta yi muƙarana da shi me za ta zama? Mai da'awa. A matsayinsa na manzan Allah, wakilin Allah cikin halittunsa, in a maza ne manzan Allah wakilin Allah, in a mata fa za ta zama ita ce wakiliyarsa ko? Kuma bari mu ƙara gaba dai, mu ƙara na tasu kuma ta haɗu. To shi yake cewa ta zama fi sairati Rasulullah, tafiyar ta zama irin tafiyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama asasan da asasi, an lura, tashri'iyyan, kuma wanda take asasiyan tashri'iyyan, a asasin tafiyar ta ya zama irin na manzon Allah tashri'iyyan a shari'ance, la li'ita'il mar'atil aqila, saboda bayarwar mace mai hankali ar-rashida, wayayya. Nan ma ana nufin rashida shiryayya, ma'ana wayayya wadda ta san abin, wadda ta san kanta, ta san abin da take, rashidatul haqq, ka gani ko, wayayya ma'abuciyar gaskiya, fi an takatsiba zauj, ya cancanta ita ma ya zama ita ce ta nemi kan namiji da ƙashin kanta. Kuma menene nan gun? Na'am, wa tabda bil kitba, ta fara. Ma'ana abin da yake nuna mana a nan gun yake cewa asasin wannan da sai da Khadija ta kafa a shari'ance na wajen baiwar mace, abin nan, miƙawa mace mai hankali rashida wadda ta san kanta alhaq da gasken gaske, fi an takdiba azzau, da kanta ta nemo wa kanta mijin da za ta aura, wa tabda bil kitba, kuma a bata izinin ta fara gabatar da kanta a wajensa. Yace wannan sai da Khadija ce ta assasa shi. A al'ada ta Larabawa ba haka aka saba ba, sai da Khadija ce ta fara yin wannan abun duk duniya. Ka gani ko? Yace fal ahadas, abubuwan da suka faru, wa in waqa'at qabla nubuwa.
Ko da wannan abubuwan da suka faru sun faru ne kafin annabta, illa annar rasul, sai dai shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama lam yafa'al shay'an, bai taɓa aikata wani abu ba qabalan nubuwa, bayan kafin ya zama annabi, mukhalifan lima ba'daha, wanda ya saba da bayan an bashi annabta. Rayuwarsa kafin ya zama annabi da samartakarsa da ƙuruciyarsa ta ƙaramin yaro, bayan an bashi annabta, annabta ta yi sayinin ne akan abin da ya yi. To kun san babban baiwa da muƙarana ta Sayyida Khadija, ita ma rayuwarta da ta yi tun tana ƙaramar yarinya ta zama budurwa ta taso da irin wannan maɗabaka da ta ɗauko na neman aure, gashi aka yi sanin ɗinsa aka tabbatar da shi a musulunci. Ita ma a rayuwarta ba wani abu da annabi ya gyara mata, ko da ya aure ta da annabta ta sako. Jama'a, wannan abun ba ƙaramin mu'ujiza ba ce. Wannan mu'ujiza ce ta fi ƙarfin karama, amma saboda kada wani ya ce mana ai karama annabawa ne, to shi ai mu'jiza ai sai annabawa, to shikenan bari mu ce karama din, amma abin sai da gari ya fi ƙarfin karama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine rayuwarsa da yana tsufuliya kafin abo a bashi risala. Bayan an bashi annabta ba a kore wacce rayuwar ba ta baya, aka yi sanin ɗinta da ita ake so kowa ya yi koyi da ita. Yanayin neman aurensa kan ya zama annabi ne da shi da Sayyida Khadija, amma haka aka so ake so kowa ya yi bayan annabta ta zo masa. To ita ma haka Sayyida Khadija Allah ya mata wannan baiwa, rayuwarta ba annabiyar rayuwa ta yi. A gani ko kai, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah ka ba mu albarkacin wannan baiwar Allah a zahira. To shine, to sai yake cewa bai aikata wani abu ba wanda ya saba ba kafin annabta, face bayan annabta an tabbatar da wannan. Lidha tara at-tashri'il Islami, dan haka za ga shari'ar musulunci ba'da nubuwa, bayan annabi ya zama annabi, yathabbitu hadha al-haqq, ya tabbatar da wannan al-haqq din. Can gun an ce mana asasan tashri'iyyan li'ita'il mar'ati al-aqilati ar-rashidati al-haqq, ga haƙa ɗin nan kuma ta biyo mu. Yathbitu hadhihi al-haqq, shari'ar musulunci ta tabbatar da wannan gaskiyar, ma'ana mace ta gani da kanta wanda take so ta fara masa magana. Walam yashtarit an yabda ar-rajulu bil kitba, ba wai sharadi ba ne cewa dole namiji ne zai fara zuwa ya ce yana son mace. Mace ma in ta gani tana iya tura na gani ina so. Haka shi ma namiji in ya gano zai tura da gidansa ya ce shi ma ya gani yana so. An lura? Kuma Allah ya mata muwafaka irin ta Sayyida Khadija, in ta ce ta gani tana so, shi ma sai ya ce ya ji ya gani yana so. An lura? Ala sunnati Khadija, sai Allah ya bata muwafaka. Wa in jaratil a'rab, ko da yake al a'rab jam'in urfi, an san urfi, kuna fiqi wa a jami'atul Mustafa ko? Yawa, in an ce urfi al'ada, to a a'rab jam'in al'ada. Yace wa in jarat fil a'rab, ko da yake yana gudana a cikin al'adu al-ijtima'i na zamantakewa, ala zalika, akan haka. Ma'ana a al'ada na zamantakewa namiji ne yake fara cewa yana son mace, amma a al'ada ta addini fa wanda ta zo mace ce nan ta fara, al'ada muhammadiyya khadijiyya, to ita mata ita ce take fara cewa tana son shi wanda ta zaɓa kanta za ta aura ko. To shikenan, mu tsaya nan, mu tsaya. Na ga shi Ibn Hisham an ce na kala Ibn Hisham, to sabon magana ce za a ce ya kawo. To daɗa bari mu yada zango a nan ɗin a hankali a hankali. Wani dattijo ya ce aƙalla alƙalla hatta a kasara, yawwa, a hankali a hankali har abin yayi yawa. To bari mu ba a hankali ɗin. Alkitbatu waz zawaj, neman aure da zuwa ɗaurin auren kuma. Yace bada'at marhalatin jadidatin fi hayati Khadija, yanzu sabuwar marhala ta faru a cikin rayuwar Khadija kuma salamullahi alaiha. Wace irin marhala ce? Yace marhala ta tafkiri aljiddi, ya ce marhalar yin sabon tunani ko kyakkyawan tunani, bil iqtirani, ta ganin ya za ta yi muƙarana bi Muhammadin, da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal bahath, da kuma bincike. Kaga can an ce tafkiri ko tunanin nika, wal bahath da binciken an tsariƙi al mawsul ilai, da kuma binciken hanyar da za ta bi ta cimma wannan muradin nata. Wa arada al fikrata alaihi, kuma sai da aka je da ko wa ardil fikrata alaihi, da bijiro masa da wannan fikiran, ina tunani akan inga auratayya ta shiga tsakanin ni da kai, shine ardil fikirata alaihi, bijiro da fikirar da take da ita a gare shi. Allah yastajibu, tunanin ya za a yi ko ta haɗu da shi ko kuma gaba da gaba ta ce masa ina son tunanin Mu haɗa auratayya da kai. Allahu yastajib, tana so ta yaka ta yi ya amsa, ya amsa, yawwa, kaga ya zama Allah ya zama tabbas ko Allahu yastajib, ko ya amsa mata. Fatata haqqaqul amal, ya ce to al alkibar allati wulidat, ta yanda wannan burirrika manya manya da suka haihu fi nafsi Khadija ta tahaqqaq, ta tabbata. An lura, saboda burin da ya tsuru a cikin zuciyarta ya tabbata, sai take so bari ta fara masa magana, ta yi masa aradul fikira, bujiro masa da wannan tunani da take. Wata haddasa muwarrikhuna fi riwayataini, muwarrikhuna malaman tarihi sun yi magana akan ruwaya biyu. Na farko ban ce ban faɗi ruwaya batun da shi ma bai ƙawata ba, amma bari in kwatanta mana ruwaya da ake cewa Annabi Muhammad shine ya fara cewa da Abu Talib salamullahi alaihi yana son Sayyida Khadija. An lura, akwai wanda suka kawo wannan, da kuma ruwayar da take cewa Sayyida Khadija ita ce ta fara nuna tana son manzon Allah, kuma wannan ita ce tabbaci, ita ce gidan manzon Allah, ba manzon Allah ne ya fara cewa yana son Sayyida Khadija ta Kubra ba. Kuma tun da daman cikin fagenta muke, duk za mu tadda komai a hankali a hankali. To ya ce wata tahaddathul muwarrikhuna fi riwayatayn, akan ruwayoyin nan guda biyu malaman tarihi sun tattauna, mukhtalafataini, a su mukhtalifataini, ruwayoyin masu saba da juna. Wancan sun ce annabi ne ya fara, wa'annan kuma sun ce Sayyida Khadija ce ta fara. To shikenan, an kaifiyati ardi talabi, ta yanayin bujiro da wannan nema ala Muhammadin, dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa Ibn Hisham, to shi Ibn Hisham, siratu Ibn Hisham, duk wanda kaga ne malami ne ya santa, kuma ya san cewa yanayin nagarta na ruwayoyin da suke cikin abin da ya shafi Ibn Hisham. Ya ce to shi yadhkuru fi kitabihi as-siratu nabawiyya, ya ambata a cikin littafinsa Siratun Nabawiyya, ma'ana tarihin annabta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa anna Khadijata, cewa ita Sayyida Khadija, hiya allati ba'atha ila Muhammad, ita ce ta tada dan aike zuwa ga Annabi Muhammad, aka gabatar masa da muradin da take da shi dangane da abin da ya shafi annabi din, wa talaban minhu alliqa, kuma ta buƙaci cewa tana son su haɗu. An lura, fa aradat alaihi mawdu'u zawaj, da suka haɗu kuma ta bujiro masa da mawdu'in ta shine ya za a yi a haɗa auratayya tsakanin ita da shi. Wani kala ibaratin Khadijatu Dalla, an ciro kuma har wala an kawo labarin wasu ibarori da suka zo daga Sayyida Khadijatul Kubra, addallatu ala nadji hadhihi shakhsiyya, wajen wadda take nuni akan narkewar ita wannan shakhsiya ta Sayyida Khadija a wajen so na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mustawa wa'iha, da kuma wanda suka kawo mustawa na wayewar Sayyida Khadija al-ijtima'i a zamantakewa, wayewarta ta zamantakewa, wa fahmiha li muwasafatir rajul, da kuma fahimtar siffofin namiji al-mu'ahhalu alladhi taktaruhu az-zawja, ganewar siffofin namijin da ya kamata duk wata mata mai hankali ta zaɓa ya zama mijinta na aure, ya zama sai da ta ƙware a wannan fagen na ganewa ya kamata a ce ta aura, sharikan li hayatiha, wanda zai zamo abokin tarayya a rayuwarta. Kuma wata shakkil hadhihi al-khutuba, yake cewa shakalin siffar yanayin wannan neman aure shine tashakkul hadhihi al-khutuba, shakalin wannan neman aure na Sayyida Khadija, ma'ana a ce mace ce ta fara neman namiji, ba namiji ne ya fara zuwa ce yana son abin da ya shafi mace ba. Ya ce khutubatu Khadija li Muhammad, neman auren Sayyida Khadija ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa talabul iqtiran bihi, da neman a haɗa hannu, ma'ana abin nan me ake cewa iqtirani bihi, da zama me ne haɗa rayuwa da shi. To bari mu ce haɗa rayuwa da shi fi sairati rasul, yawa ta zama ta gwama, ta yi gogayya da annabi cikin abin da annabi yake, ma'ana da awa yake kira, yake tarbiyyantar da mutane yake, ita ma ta zama haka. Sai na ce kuma ta yi sa'a ikitiranin ta yi haka. Annabi rayuwarsa tun yana ƙarami, yana saurayi, yayi rayuwarsa ta samartaka, aka yi aure, da annabta ta zo ta yi sainin akan rayuwar da ita ma sai da Khadija sai ya zamo annabta ta zo ta yi sainin din rayuwar da ta yi kafin su haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga an sami muqarana a nan ko fi sayrati saira, a lura da saira, kun san bayan mun ce sirati Ibn Hisham ko tarihi, to nan kuma saira, saira yanayin tafi da rayuwar mutum. Yawwa, an lura, shine ce asasan ta zamo asasi ne ta shari'iyyan na shari'a, li'ita'il mar'ati, akan abaiwa mace dama, al'aqila mai hankali, ar-rashida wayayya, alhaqqa da gasken gaske, fi an takdiba az-zawj, a bata damar ta nema kanta miji. An lura, wa tabda bil khitbati, kuma ta je ta fara neman cewa tana son wane, Iyayenta ko wasu ko abokinsa ko wani dai haka, ta ce a gaya masa tana son sa. Balanta ne yanzu kaga ai da wannan ai babban aboki ko ga su waya ne, ga menene mesajin ne ya a garan baya ga kyalam an turo sako, ko wani ma dan abu ne za a sa a jige, in ya duba ya ce to wannan fulawa ce, wannan abun kuma da ya dan lankwashe shi kuma to ya kyalkyale dariya, to na gane an lura. To kaga akwai yan sako yanzu da yawa ko? To shi kenan, to kaga an bata dama, amma a shar'ance a addinance ne aka ce an ba da wannan dama. Fal ahadath ya ce abubuwan da suka faru ko yake cewa zai mana magana akai. Wa in waqa'at qabla nubuwa, ko da abubuwan sun faru ne kafin annabta. An lura, fal ahdas, abubuwan da suka faru, ya ce wa in waqa'at qabla nubuwa, ko da yake abin da zan magana din wanda suka faru din sun faru ne kafin annabta, illa sai dai annar rasula sallallahu alaihi wasallam, shi annabi Muhammad tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, lam yaf'al shay'an qabla nubuwati mukhalifan lima ba'daha, bai aikata wani abu ba kafin annabta wanda ya saba, wanda bayan an bashi annabta sai da ya ce astaghfirullah, Allah sarki, da na yi kaza na yi kaza. Haka nan ita ma sai da Khadija bata taba aikata wani abu wanda bayan haɗuwarta da manzon Allah ya gaya mata ka'idoji na rayuwar yan mata ta dawo ta ce astaghfirullah, lalle sai dai Allah gafurur rahim ne, Allah ya yafe mana. Sai da Khadija ma'asumiya ce ita ma rayuwarta tun kafin annabta. To kaga wannan malamai, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma wannan baiwa Allah kaga an rasa ta a tarihi, in banda yanzu da Allah ta'ala ya yi mata baiwa da ku masaukin ku gobe kiyama aljanna na musamman ne. Sai an rinka zuwa ana leƙawa ina dakarun sai da Khadija, ina ne unguwar Khadijawa, unguwa za a yi mata na Khadijawa, saboda wannan abin da kuka yi mata ko za ku sha makwace na gaya muku. Masaukin ku mahallin ku na daban ne ko abin da ya shafi a aljanna. Misali yanzu kun ga muƙaddara sai da Khadija shekara nawa aka ce mana ruwaya ta hakika daga Sayyid 24 ko manzon Allah 25, yana ɗan shekara nawa aka yi mawahayi ya fara wa'azi? Na'am, shekara 40. To kaga shekara nawa kenan a tsakani? Shekara 15 ko? A shekara 15 ɗin nan daga shi sai ita suke sallah. Bayan shekara 15 an yi 10 aka sami Imam Ali. Sun yi 10 cur daga annabi sai da Khadija ne duk musulmi a duniya. Bari mu ce musulmi tunda shine ƙarshen suna dai ko? Su kaɗai ne musulmi, su kaɗai suke sallah a duniya. Sai aka haifi Imam Ali ya ɗago ya kai munzalin fara ibada ya zama na ukunsu. Amma wannan bai Allah babu, ba a santa ba, an lulluɓe ta a cikin al'umma. Ka gani ko? To amma wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, Allah ya ƙi sai ya fito da sai da Khadija, sai Allah madaukakin sarki ya ɗago da kutu, Allah ta'ala ya dafa ya dinga ba ku mamaki, can wancan abu ya bullo bul, wancan abu ya bullo bul. Idan na ba ku labarin wata baiwa Allah da ba ta da lafiya ake tunanin ko jefe jefe ne aka ba ta addu'a, tana fara yi daren farko aka ce ke ki nika cewa ya Khadija shi ma hirzi ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To kun ga kuna cikin hirzi ko? Ka ku yadda gaban ku ya rinka faɗuwa. An ce faɗuwa gaba asaran namiji. Minal mu'minina rijalun. Ka san musulunci ya kawo mana yana haɗewa ko? To rijali ɗin nan ba fa ana nufin muminai maza ba kawai. An lura? Ana nufin minal mu'minina jam'i, Allah ya yi taglibul al-muzakkar alal muannas. Mu'minuna ɗin nan maza da mata ake nufi. Rijalun ɗin nan shi ma maza da mata ake nufi. To an ce faɗuwa gaba asarar namiji. Aka ce gwarzo ya yi ras, duk shi ake tsoro da a waje. Sai aka ce ya firgita yanzu, ko ma a ga ya juya ya danna da gudu a ce inna lillahi, jama'a ko zo ga wani can ya rubuta da gudu. An lura? To kaga lamari ya ɓaci ko? To shi ne aka ce faɗo kada gaban ku ya faɗi dangane da al'amarin sai da Khadija. Allah ba zai bari kowa ya muku komai ba, sai abin da makiyin sai da Khadija ya yake so ya gani a gare ku ba zai gani ba. Abin da bai so ya gani a gare ku makiyin sai da Khadija shi zai ta gani kullum kullum. To wannan daɗa shi ne alal aƙalla. To shine yake ce mana manzon Allah bai aikata wani abu ba wanda bayan annabta yayi nadamar aikata shi. Haka sai da Khadija bata taɓa aikata wani abu ba bayan haɗuwarta da annabi ta yi nadama. Lidha nara at-tashri'il Islami, dan haka za mu ga shari'ar musulunci ba'da nubuwa bayan annabta yathabbita hadha al-haqq, ta tabbatar da wannan haƙƙin. Haqq ita ce haqq, fal haqq hiya al-haqq. An lura?
To shari'ar musulunci ta tabbatar da wannan, an bai mata mace dama ta nemi aure da ƙashin kanta, ta gabatar wa da babanta, baba lokaci yayi kaza kaza, kuma ni inda so samu ne da zan yi baba gaya wa wani kaza kaza, ce ke wance yanzu ke za ki zo ki ce min kina to ai ba rashin kunya ba ne. Sai da Khadija haka ta yi, ya ce haka yake, kina da gaskiya, to Allah ya miki albarka, tunda dai da ita kike koyi sai da Khadija, to ai Allah ya miki albarka, Allah ya biya miki bukatunki yadda ya biya wa sai da Khadija kubra bukatarta. An lura da wannan ko? To shikenan. Sai yake ce mana ba ta tabbatar da wannan, walam yushtaradu an yabda ar-rajulu ko rajula, rajulu kenan mirkid ba sharadi ba ne cewa dole sai in namijin ne zai fara neman aure, in ba namiji ne ya fara cewa mace yana son ta ba auren su bai ba, ba haka ba ne ba. An lura? Wa in jarat al-a'raf, ko da yake dai al'adu sun gudanu al-ijtima'i na zamantakewa ala zalika, a bisa haka haka aka saba al'ada, a addini fa ya bai kowa dama, mace da namiji duk ɗaya ne. Mace tana da dama in aka zaɓo maka kai namiji, ko in kana da manya ka san sukan zaɓo mutum cewa wance yar gidan wani ko muna so a haɗa ku aure, in ba ta yi ba sai ka ce a'a, in aka yi maka dame ka da magana sai ka kawo dalilanka ko. To ita ma mace an ce mata wane za mu baki, tana da dama ta ce a'a, in an ce mi dalili sai ta ce kaza da kaza da kaza da kaza, sai a tsaya a duba a shar'ance haka ne ko son rai ne. Shi yasa dama aka ce matar da aka za a bai wannan dama cewar da ta zamo a mai hankali, ba gaɓuwa ba, wawiya. Ar-rashida, yar gwagwarmaya. An lura shine rashida, wadda take shiryayya kammalalliya, an san ba za ta je ta jajibo dan alaƙaƙai ba ko ɗan rawa ko wani dai daban haka wanda bai da alaƙa da Allah, bai da alaƙa da manzon Allah, an san ba za ta jajibo ba. Shi yasa duk wanda mata kawo za a ce to dan wani gari ne, a ina iyayensa suke, sai ya gabatar da kansa shi ma ce iyayensa eh kaza ko. Amma mace ta kawo miji aka ce to kai dan gidan waye, an lura in ya ce da iyayenta kuma yayan waye, yawwa aka yi ko ana haka kuma yayan waye, kaga sai a ya ce to ke kin ji fa yana tambaya mu yayan su waye ko. To kaga ita ma ta san wata jajibo ko, kuma dama an ce ta waye, to in dai ta waye to yanzu sai ta gwada ta waye din, kaga sai ta yi masa ta waye, ka ji kalma ɗaya tana ta aiki ko. To shikenan. To ina jin ai nan ne, kuna lafiya ya ƙoƙarin ku, to Allah ya girma na da biya buƙata. Ina jin nan ne za mu ya da zango yau, an lura, sai idan akwai mai tambaya a shi karatun da muka yi din ana iya abin gannan ko. Yawwa, akwai tambaya a karatun yau ko na satin da ya wuce? Na'am.
Fasara ar-Rashida ɗin nan za a.
Eh, rashida ita ce wadda take ma'ana wadda take wayayya kuma sannan ya gwagwarmaya, ta san abin da take. Misali akin ga akwai wadda in ka same ta ga ta dai iya uwa da uba duk yan harka ne, amma kila an mata magana kila ma a hope din rayuwarta gaba ɗaya ba wani batun gwagwarmaya. An lura? Ai wallahi hijabin nan zan sa kan ne aure, da na aure zan ci gaba da mijin ma kila ta je ma ta ce masa kawai ka zo gidanmu ka ce kai ma dan hiya ne. An lura? Ka san tana cewa hi'a ko? To duk wanda ka ji tana cewa hi'a ai ka san to hi'a hankali ko? To ka zo gidanmu ka ce da babanmu kawai kai ma dan shi'a ne, ka ɗinka baƙin kaya gashi nan an kusa fara zaman Ashura, kai ma ka fara zuwa kawai ana yi mu haɗu a wajen Ashura da waye in nuna babanmu ko mamanmu in ta zo sai in ce kin gan shi can. An lura? Yawwa. La ashe dan gwagwarmaya ne kai, ai ba na wasa ba wallahi ummanmu. Kullum da shi ake tattaki in faƙin shahada uba dama nan kuwa ita ce suka tsaro da shi suka shirya ta kawo shi. To kaga wannan waye yaudari kansa? Ita ce kanta? Yawwa, kaga jirgin wulakanci ta hauko? A wace tasha yake ajiye mutane ma? Na? A'a, ba da kin sani ba, da an sani zaki je, kake da kije da kin. Ni Allah, yau in mutum ya hau motar wulakanci za ta ajiye shi a motar kwaɗayi, ta ajiye shi a tashar yawwa wulakanci ko? To kaga irin wannan kenan. To menene zai sa wata ta je ta hararo wani mutum wanda bai da alaka da Allah da Annabi? Ba Yazide fa kenan. Wanda bai da alaka da gidan manzon Allah fa yana cikin Yazidawa. To kina ba Zainabiya me zai kai ki jajibo wanda zai iya daure ƴaƴan manzon Allah in wani abu ya samu harka? Yanzu malam Zakzaki shine a makofin Imam Husaini, almajiransa Husainawa. Yaya mutumin da za a taɓa Husainawa ya ce Allah ya ƙora?
Ke kuma ya zo ya ce miki yana son ki, ce wallahi ni ma dama duk na gaji baƙaƙen kayan nan, babanmu kullum nan da nan sai ya ce sai ka za hijabi kawai ka zo. Ci in baban ki fa ai ba haka za a yi ba, ka gane eh ka za ka duk sai ta tsara masa. An lura? To wannan yana yiwuwa, amma kanki kika cuta. Domin za ki je ki wayi gari ki ganki gaban Banu Umayya dumu dumu gobe kiyama. A wayi gari ba ke ba Sayyida Khadija, ba ke ba Islamul Muhammadi, kin koma cikin musuluncin Banu Umayya. To wannan wani irin san rai ne zai sa mutum yi wa kansa? Ai ba ƙaramin tsautsai ba ne ko sai dai idan mutum bakin uwa ne. An lura? Ka san akwai wasu irin abu da zaka ga iyaye in suna goyon yara da yawa ana faɗa mace ta daina yi wa ɗanta banza da ya ɗan ko fitsari. An lura? Ko in yaro ko ya dame ta da kuka sai ka an ce jarababbe ko masifaffe ko ɗan bala'i ko kaza. Ka san duk akwai irin waɗannan. To shi bakin uwa ko na wasa ne kama yaro yake. To in kike wasa kina wa yakki ko ɗanki irin wannan tambaɗaɗɗe, an lura, masifaffe, shege, ƙazami, an lura? To duk irin waɗannan in kika wasa sai ga ɗanki ya taso mugun ƙazami. Duk inda ya je in zai magana sai an yi haka da baki ko yaki. Saboda mai kin ce mata ƙazama, baki ya kama ta, ta taso ta sa makilin ta goge bakin ta ta waye, amma ya dinga wari. Saboda me? Tun tana ai karama a baya baba ta mata waye ta ce mutu ƙazama ba haka ba ne. To dan albarka fitsari kai mun, sai Allah ya sa masa albarka. To shiryayye, kayan ka baran mun, ruwan ka zubar, tukunya ka baza, eh kai dan arziki, littafin nawa ka yaga. An lura? Yawwa, haka ake son mace ta rinka tarbiyyar ɗanta. Amma haka kawai ka san wata kuma in baban ne ya bata mata rai sai ta matsa dama dan yayi wani abu da ya dan jaraba irin, an lura, shi za a rinka ce a ce dan jarababbe irin bala'i wane ne, irin gadar rashin haƙuri wane ne. To duk baki sani ba, in kina ganin kin yi ne dan mijin ke jawo shi ko, to shi in ma bai damu ba. To yanzu shi wannan dan naki shi kike ta caccaka wuƙa da wannan bakin naki bai kaifin da ya fi na wuta. Bakin uwa ya fi wuta. Da bakin uwa ya kama mutum gara wuta ta ƙona shi. Bakin uwa ba? Saboda haka a taka a hankali, bakin uwa ba wasa ba ne. To kada ku rinƙa wa 'ya'yanku zagi ko na wasa ne, ki dinga addu'a ko ta wasa ce sai ta bi shi. Allah dan arziki, yawwa fitsari bai miki, to dan arziki, to shiryayye, laifi yayi fa wanda ya kamata a ce an yi faɗa, to kake zage shi. Ko a je makaranta ki ga report kan nasa a ajin su duk an bi shi ƙoƙari, ka ce masa daƙiƙin banza, daƙiƙin gofi, to kin dandake shi kawai. Gobe ma in ya zo ajin ƙarshen ta yi haka, ba a haka. Kake ce masa, ki ce to Allah ya haska ma alfarma Abi Abdullahi. Da haka da haka da rarrafe yaro kan tashi. Wata ran in Allah yadda kai ne zaka zo. Akwai wani bawan Allah yana da 'ya'yansa guda biyu a makaranta, ajin su su 41. An lura? Ɗayan mai ƙoƙarin shi na ɗaya a aji, ɗayan kuma shine na 41. An lura? Da aka zo to shi mutumin bai san ka'idar me ake nufi da aji ba. Na ɗayan yana zuwa ya ce baba ni ne na ɗaya, yana munna. Na ɗaya duk kuɗin da na kashe, pau duka bub ya bubbuge shi, me yasa ya yi na ɗaya a aji? Ɗayan yana zuwa na nawa kai? Na 41, sai ya cafe shi. Yawwa ɗan arziki yana bai san ba haka, bai san ɗayan ne mai ci ba. Ya kai shi shago, da yana da shago, ya saya masa nama ne da lemo mai sanyi. Na 41 fa, shi kuma ɗaya an hana shi sakat a gida. Da ya shigo gida zai kore shi banza kaza. Sai da wani abokinsa ya zo ya tadda wannan ɗan 41 a ƙofar shago yana cin daɗi. Sai ya ce masa wani wannan ba ce wa wannan ai ba dama a aji, shi yana 41 a ajin su. Amma wani da yake ɗan manza ne wai na ɗaya, duk kuɗin da nake wa shine na ɗaya. Sai abokin na sai ƙirga ya ce Alhaji ai na ɗayan shine da ƙoƙari. Ana nufin fa wannan ajin su 41 ne, amma kowa ya fi shi ƙoƙari shine na ƙarshe. Shi kuma wancan ya biye duk 41 nan shine ya riƙe tuta. Ɗaya sa hannu yana zaune a benci yana jin daɗi. Tashi da ubanka ashe bab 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 ya kore shi, sai je ya jawo wancan kuma da ya yi an lura. To kaga duk wani matakin da ya ɗauka duk ba haka ya dace ba. Na ɗaya za a girmama shi a karrama shi gaban su. Shi kuma wannan ba gori za a yi ma ba, za a ce Allah ya sa kai ma in an yi jaraba ta gaba ka zama kai ne na ɗaya. Shi ma a samu wani ɗan abu da za a yi masa a karrama shi. Kun lura da wannan ko? Amma uwa ko uba in dai ɗanka zai ɓata ma rai ka fitar da wata mummunan magana ka jefa masa, to wannan abin fa sai ya bi shi a rayuwarsa. Ba a yi wa yaro bakin wasa ko mummuna ko kyakkyawa. Saboda haka da wasa ki ta yaban ɗanki kina mace ɗan albarka, mai ilimi, mai basira, Alaramma, Alhaji, yallaɓai in yallaɓai kike so ya zama, duk ki dinga kiransa da irin wa'annan sunan. To.
To da ya ɗago sai Allah ya dafa masa. An lura, idan mutum yana harkar sana'a da sauransu, maimakon ya je ya dinga mai malamai kuɗi suna masa addu'o'i, in dai yana da uwa da uba, to ya je ya dinga ba su, suna cewa a je lafiya a da lafiya. Ba kwan ɗan sanda da aka yi bai ke cewa Allah ya haɗa ni da mai bakin uwa, in ya fito me ake ce masa, operation, sai ya rinka cewa Allah haɗa ni da mai bakin uwa, Allah ka haɗa ni da wanda babarsa ta ce je ka ka gani. Shi da ya haɗu da wai in dai baban mutum ta ce masa je ka gani, to wai shi zai gani. Shi ya ɗauka duk wanda ya kama to yau babarsa ta masa baki. An lura? To kaga ashe bakin uwa ba wasa ba ne. To Allah ta'ala, mu babban uwan mu sai da Khadija salamullahi alaiha na farko, sannan sai mu sako ƙasa kuma har aje gida ɗakin dukkanin iyayen mu. Mu nan mu duka da iyayen sai da Khadija da Kubra ne salamullahi alaiha, kuma nan gani nan bari, rayuwar mu da mutuwar mu da tashin mu ranar kiyama gaban sai da Khadija mu tashi da izinin Allah. To ban sani ba, kaman tambaya na ce za a yi ko? Yawwa, me aka ce muka yi wannan magana? Rashida, yawwa. To shi ita ce Rashida wadda take yar gwagwarmaya, kar ta je ta jajibo. An tabbata na ma wannan an aminta da ita a gidansu, bayan da za a yi ta je ta haɗa connection da wanda ba ma abokin harka ba, saboda tana so daman ta daina. An lura? To kar Allah ta'ala ya sa raya wannan ma a cikin zukatan 'ya'yan 'yan uwa. Allah ya sa ta zamo 'yar talla mai tabaligin saƙon Sayyida Khadija zuwa ga sauran mata. An lura? Da a ce duk cikin kowace za ta yi ƙoƙari ta sawo wa Sayyida Khadija masoyiya ko guda ɗaya ce, to abin da za a baki na sakamako ya fi duniya da abin da yake cikinta. Daga guda ɗaya ka samo wa Sayyida Khadija masoyiya wadda da bata san Sayyida Khadija ba, ba ta da labarinta ko kuma tana da labarinta a malgwaɗe, sai ke je ki kera mata labarin, ke gyara mata ta da ce la ilaha illa, eh wallahi haka ma yafi. Yanzu ne babban tarihi na Sayyida Khadija, a gaya mana menene, yaushe ne annabi ya taɓa Sayyida Khadija ta yi ma abu ya ce kash, me yasa kike kaza? A kawo mana ko a tarihi in wani ya taɓa gani, a kawo mana. Ba a taɓa ba. Kafin a bai manzan Allah annabta da shekara 15 suka yi aure da Sayyida Khadija, amma zamantakewa da 'yan matancinta da ta gaba ɗaya, addinin musulunci ya zo ya sayinin akai haka ake so kowace budurwa ta cikin mabiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rayuwarta ta zamo irin wannan. Wannan ba karamar yan baiwa bace, amma an zubar da ita, duk abin da ta din ma babu, sai wani abu na daban ake ɗaukowa da ƙarshe a rinka kawo mutane. Wani ma yan ta ballaga za ce mai ɗaukan sirrin miji tana fita da shi, wani magana ma bai dace a ji ta sai kai an ce qalat qalat ra'aytu zawji rasulullahi kaza, ko fa'ala rasulullahi kaza, ko kharaja rasulullahi ma'a kaza, ko kaza kaza ya aikata kaza, maganganu wanda ba su da daɗin ji. Sai ka ji wai mace ta faɗa wai annabi take ba da labarinsa. Ga maganganu na makaranta na tarbiyya ba za ka ji daga bakin muta. To wannan rashin adalci ake sai da Khadija. Yanzu an gane wace ce Rashida, ko a ce Rashida ko Rashida ko fa'ila ko fa'ila, duk yayi, shine alawa zan fa'ila ko fa'ila. Sai me?
Yayi akan ba karatu ba.
Na'am.
Ko ba akan karatu ba.
To ba akan karatu ba, to bari mu ji ba akan karatu ba. Jama'a, ba akan karatu ba. To bismillah. O ba a cikin wannan karatun ba? Okay, to shikenan, ta wajen wannan karatun. To muna iya yin addu'a ne ko kuma rufe? Yawwa, to ayi na kan karatun an gama alabashi. Yawwa. Eh, ar-rajul mu'ahal ba, wanda yake da cancanta, mai ahalayya. Rajul mu'ahal, mu'ahalin alladhi takataruhu almar'a ko? Yawwa, mutumin da yake da ahaliya, ma'ana wanda yake da cancanta, an zai san ahaliya ko? Yawwa, sai me? Na'am.
Ke mai tambayar naki in an ji ba ta da ko kusa da karatu ma.
Yawwa, sai a je ba.
Ni tambaya ta.
Na'am.
Shin da gaske ne bai halatta ba mace da mijinta su ci naman sunan da ɗan da suka haifa?
Na'am. To ban taɓa ji ma sai yau. Jama'a, tambaya ce, shi Uzairu Badamasi bai sani ba, amma ilimi faɗi gare shi. Jama'a, da gaske ne bai halarta ba da mace da miji su ci naman sunan ɗansu, haka ne? To sai ya gaya mana? A'a, misali sai ya gaya mana? Yawwa, to mu jira. Ai mu akwai abubuwan da dama da a Ja'afariyan anai, amma sai da ya kame mana baki a kai. Ƙila saboda yanayin ƙasar mu ko? Ko ba haka ba? To tunda ba mu taɓa ji ba, anya.
Akwai a littafi amma ban taɓa ji sai ya faɗa ba. An lura? Yawwa, to kaga ai layya ma haka ne. Matsayin da irin daman sadaka ce aka yanka za a baya ko? Yanzu in ka soya ko ka so waina ko kosai na ₦10 za ka raba sadaka. An lura? Ya halatta ka ɗan tsakura ka ci? Tambaya, za a iya ɗan ci? Yawwa, to amma idan ya zama tana cewa wasu mabukata ne na daban ko kuma wani abu kai, shi wancan ai ba wani abu aka yi ba ko? Kamar a ce abin kafara. In mutum ya yi azumi ana masa azumi, duk azumi ba yana ciyarwa ba, abin da ya tanada zai ciyar, zai iya ɗan ɗaukar nan buɗe baki a ciki. To wannan ita ce za mu raɓa ta da wannan. An lura? To ita dai haƙiƙa gashi abin da aka kawo mana kamar lokacin haihuwar Imamu Hassan ko da aka yanka manzon Allah ya rabar cinya ta gaba ɗaya ko da ta baya ya baiwa ƙabila wadda ake cewa ungozoma ko haka aka yi ko sauran kuma fa manzon Allah ya sa aka rabar da shi sadaka ko. To kaga ƙarƙashin wannan ne kila za a ce to tunda haka annabi makaruhi ne mai ci. Ai ko yanzu wani in yanka ya ce da matarsa raba ba za a yi, a sai an raba su. To kaga yanzu sai zai haɗa faɗa a al'ummar mu yanzu. Ka san wannan abun ai babba ne. To a hankali a hankali sai da yake tafi da al'amarin al'ummar mu. Yanzu matar da aka ce in an yanka ragon suna ba a ci, ai sai ku samu daina samun mata. Wa ki aure dan shi a ba ke bakin naman.
Ai malam kuma ana yi.
Na'am.
Ana yi.
Kamar ya?
Ana rabar da na haƙiƙa a gida a ce ba za a ci shi ba.
Eh.
Mu ma ƙanwar mamanmu da ta haihu ba a ci ba.
Yawwa, to ai kin ga a matsayin su sun sani ne ko? Amma yanzu in makota sai gani ya za su ce. Na'am, maimakon su karu wata ta ce tana son ta auri ɗan shi a almajirin malam Zakzaki, sai ta ce amma illa ɗaya na ga alama ba sa cin, ba a barin matan su ci naman suna. Kin lura? Kin san ko wata akan wannan naman suna ba har aure ana kashewa.
Malam ai to biyu a ƙa'ida in kana da dama biyu ake yanka.
Yawwa, kin ga dama kika ce ke ma ko in ba damuwa. To a yanzu duk a cikin damuwa ake.
Malam, a satuttukan da suka wuce kun yi magana akan ɗan uwan nan na Sayyida Khadija wanda yake ta wannan tara kayan abinci.
To na'am. Eh, kaman asirar waccan ce muka kawo ko wanda yake yin tahkiri. Wannan littafin shi bai zo da sunansa ba, ina jin a wanda na duba ne ya kawo mana, amma bari mu ji ihtikari ko wanda yake ihtikarin tara kayan abinci si tsada ko?
Yau, to ni kuma na ɗan jiyo a wani wajen ne, sai na ji an ce iya kayan abinci ne za a iya adanawa, shine ba ya zama haramun a adana su a ɓoye.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar misali abin da ba na abinci ba.
Eh, kamar nasawa ko ƙasa.
Eh, na sawa ko misali a ce ma wanda ma ba na shi ma dai ana ci, kamar dai misali soɓo.
Eh.
A ajiye shi ya ɗan yi tsada.
Yawwa, ba a ci?
Ai nufi na wai kamar ba hatsi ake nufi ba.
A'a, duk wani abu wanda al'umma za ta faɗa wani yanayi zai ɓata nizamin rayuwar al'umma. Yanzu misali Tinubu ko? Kaga ai ya yi ihtikari na man fetur ɗin Najeriya yana ci sai ya sa masa farashi. Aka yi magana kuma ya ce sayan Najeriya yi. Komai nata yadda ya ga dama haka zai sayar. Ana cin fetur? Na'am? To, amma sinadari ne na rayuwa ko? Ai akwai filaye da ake saye. Ana samun wani mai kuɗi sai filaye ko ya tara, sai in ya zama ko sun koma ƙarƙashinsa. In da fili ana samun sa ₦150 ko ai 100,000. Yanzu in ya zama duk ba fili sai iya nasa, sai mai da su duka 600,000 600. Ya dace wa al'umma annabi haka? Nawa nawa ya saya? Kila 40,000 40,000. To ya dace ya gallaza al'umma annabi? Wannan ana magana ne a ƙarƙashin tausayawa al'umma annabi dan kai ma ka ƙaru.
To yanzu misali mutum ya je Jigawa ya kawo soɓo ita.
Eh, waccan tamu? Na'am.
In mutum ya kawo soɓonsa sai ya ƙi siyarwa a can, sai ya taho da shi gida.
Eh. Eh.
Yana zuwa gida kuma sai ya tashi.
Eh, shi soɓan. To shine aka gaya miki in tashin ya kai gejin da zaki fitar da humusi, ke kuma bakin siyo ne da niyan cewa zaki ƙara masa kuɗi ba ko?
Misali
Ana saye ne, ai ka san kasuwanci akwai riba, kuma ƙa'ida na mandar riba ake yin kasuwanci. Amma akwai ribar da kuma ita wannan waƙi ne, rashin tsari na ƙasa, rashin zaunannen farashi. Kowace ƙasa suna da zaunannen farashi. Kana iya zuwa wata ƙasar ka samu kamar magi. Akwai ƙasar da in ka je ƙarshen ta bara ka je Naira 20 ka sai magi ƙwaya huɗu, bana ma in ka je haka za ka saya. Amma a Najeriya fa? Na'am? To rashin yawwa, to rashin tsari ne. Al'ummar da bata da tsarin rayuwa, bata da nizam, ya zama tsarinsu gaba ɗaya sun zalunci kansu, sun zubar da komai, shine yake jawo irin wannan abun. Ka ji abu ma ya tashi hai. Amma inda ƙasa mai hankali ce, ka'idarta idan ka zo ka saro abu daman ka san nawa ka so, in ka kawo kasuwa nawa za ka sayar. In ma ka samu a can ya tashi, kana iya kirawo nan ka ce yanzu farashin kaza nawa ne a Kano, sai a gaya ma. An lura? In ya tashi sai ka ce to yanzu fa ya zama kaza kaza, ana iya sayowa? Sai ya ce eh. In mun kawo a nawa za mu sai da shi kenan? Sai to in kawo yan kasuwa za a sai da shi akan kaza kaza kenan. Yanzu shi wancan da ya ji za ka saro na nan kasuwa, sai ya ji labarin yanzu ya tashi a can. In ya ɗauko wancan tashin ya dawo da shi ne, shi ma ya tada na nan. To yanzu wannan shine ya haramu. Kin lura? Sai a bari sai an kawo wancan ɗin da ya tashi, sai a ɗora in an a bayyana wa da mutane cewa kaya sabon oda yanzu kaza ne sakamakon mun samu tsari kaza. Shi ma duk al'umma suna da haƙƙi su san wannan. Amma rayuwa ta baragada ita ce take sa mutum ya sayo abu yanzu yana naira 100, kafin ka zo garinku ya zama 1,000. To wannan ba rayuwa albarka al'ummar take ba. Ko a ina take wannan al'umma dai mun ji ta mace guda ɗaya aka ce al'amarin su ya zama haka. Yanzu nan daga can unguwar ka sayo 1,000, kan ka zo nan unguwar ya zama 10,000. To wannan yan al'ummar gaba ɗaya sai dai a ce musu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba rayuwa ce ta da ta dace ba. An lura? Abin da ba a so da ihtikari, sayan abu ka aje dan keta. Har nan ma muka ce ai mun karanta inda aka cewa balil insanu ala nafsihi basira. Wanda ya saya dan mugunta ya sani, wanda ya saya shi kuma in cases dan ya aje kuɗinsa ko. Har na ce malam ku tuna mun na zauna a nan. Yawwa, na ce in malam Mustapha Bichi ne misali yana da 100,000 ta sadaki, aurensa sai maulidi, yanzu sai zoɓo ya zo, sai ya sai 10,000 goma, buhu nawa kenan? 15. 10,000 goma, 150,000 yake da ita ta sadaki zai aje ko. Sai zoɓonsa buhu 15. Daidai lokacin zuwan maulidi sai aka ce yanzu zoɓo ya koma 50,000 50,000. Duk buhu ɗaya nawa ya ci riba? 40,000. Yanzu sadakinsa ya koma nawa?
Kuɗinsa.
Kuɗinsa ya koma nawa? 150,000. To yanzu tambaya, in ya sayar gaba ɗaya tunda sadaki ne aka yanke masa ba su karɓa ba suka ce a ya riƙe sai lokacin biki. Ita wannan da ya sayo kayan kuɗin nasa ne? Nawa ce ce? Yawwa, to yanzu kuɗin waye ya zama haka?
Nasa.
A'a, tambaya. Yanzu misali ka kai wa iyayen da sadaki, ka kai wa iyayen da sadaki, suka ce in muka karɓa bai kai ba malama. Wato malama zama ashe ba kai ba. An lura? Yanzu misali a ce ka ya kai ne, sai suka ce a aje ka ajiye mata. Kaga musamman in kai ɗan kasuwa ne ko, sai ka zo ka sai zoɓo da shi, sai wannan sadakin wancan ne sai zoɓo da shi, in ma ya ƙari shi kenan, in bai ƙari sai koma 40,000 40,000. Yanzu an sayan nawaye 100,000 nawa zai zama?
Malam, abin da za a
500,000 ko?
Abin tambaya, idan kuɗin suka ɓata za a yafe masa sadakin?
Shiwa imana amintacce ne ai.
Da ya da aka dawo mai da su.
A'a, ba za a yafe masa sadaki ba. Idan suka ɓace ba a tuhuma ahal baiti amintacce. In kayan ka ɓata a wanda ka aminta da shi, kamar sun ɓata a hannunka ne. Zaka ce zaka biya kanka? Yawwa, to amintacce a ahal baiti ba a tuhuma sa, ba muttahami ba ne ba. Saboda haka ya an aminta da shi aka bashi ajiya. In wani abu ya gitta aka ce an samu matsala kuɗin sun ɓace, idan da yanda za a iyayen su yi komai da komai ko a yi haɗin gwiwa yanzu ya taro a taro, ba za su ce dole sai ya biya ba in haƙƙan ɓata yayi. Amma in ba ɓata yayi ba ya ce ya ɓata, in aka aura ma ita haka ai yayi auren ɓata, yanzu ta zama ba matarsa ba. An lura? Kaga za a haifa mutane alaƙaƙai su burtai, yawwa, su ta kashe jama'a ko. To saboda haka irin wannan shine balil insanu ala nafsihi basira, ita za ta yi mana aiki a irin nan. Idan mutum ya saito irin wannan to sai ta kanka da Allah madaukakin sarki ne. An lura? Menene muradin zuciyarka? Abinda ba a so da tara kaya su yi tsada, ka saya ne daman dan haka. An lura? Amma idan ka saya ne dan ka aje kuɗinka, sai Allah ya kawo wani yanayi ko wani kamfani ya zo daga China yana neman soɓo rodo ko, sai duk ya tashi sai kuka sayar. To a nan gun abin da za ka yi tazkiya na kuɗinka shine kawai ka fidda humusi a cikin ribar da ka samu, shikenan, ba sai mai sha wahala ba. Ko da ma mutum dan keta ne, in ko mutum dan keta ya tara ai zai wahala, kila ya ce ka je shi a nawa kuma da Allah mai humusi.
Ina malama.
To shi kamar soɓon. Misali,
Eh, ina a to ai kin san yanzu shine yake ci. Ko in kika je, na'am.
misali ana sai da shi a Kano 1,000. Sai mutum ya je ziyara Jigawa, kawai sai ya tarar su 500-500 suke sai da kwano.
Yawwa. Eh.
To kuma kai ka mutum ya tabbatar cewa a Kano nan 1,000 ne.
1,000 ne, eh.
Eh, kawai sai mutum ya ce bari ni ma in siya, na je garin mu in siyar.
Eh, ya ci riba ba sai ya sayo.
Ya ci riba, wannan ba wani abu ba ne.
Eh, eh mana, duk ba wani abu ne. In kika zo ke kuma ke ce zaki tsaya ki wani abu. Idan kika yi al'umma wani abu, Allah da Annabi kika yi wa wani abun nan ko me? An lura? Yawwa, sai ki duba ke kuma sai ki wani abu. An gane ai. To wani abun nan kuma in kin ga dama ki sai da shi a haka. An lura? Ai riba ba ta linka ba. Sai ki zo ki ware wani abun da zaki sai ki bai 'ya'yan shuhada. An lura? Sai ki munna ki ce kan na ji daɗi, daman shahidan 'ya'yan shahidan mu na ga akwai iskali. In kika zo kika sayar a cikin ribar sai ki raba, in kin ga dama ki raba ta ma gida biyu. 'Ya'yan shahidai rabi, ke rabi. To wannan Allah zai miki fatan ma Allah ya ƙara kai ki wani garin ki ƙara samu irin wannan. Yanzu ke sa'ayinki mai kyau ne, amma in kika sai kika yi muƙus, amma aka ce wance kin je jiga kin je ke dai tafiya dai ai sha'ani yanzu kin san yanayi ga tsadan mai ga waye duk kika yi muƙus, to shikenan. To wannan kenan alal aƙalla. Malama, ina ga duk magana ki ta fita? To shikenan insha Allah. Masu cin naman suna, wannan magana mu bata a tsakaninmu. An lura? Kuma musamman ma dai kaga ai an ce karahiya ne, duk da karahiya a mazhabin Ahlul tana da ƙarfi, amma akwai abubuwa da daman gaske fa dole sai an sami istiqrari duwali zai iya yi wa abin nan ya ɗabbaƙu a cikin mu. Na gaya muku ana raba aure fa saboda hakika. Wannan hakika ne ko ba ku lura ba? Amma in mutum yana da dama yanzu ma yana yi ko layya, ai za ga mutum layya zai sai ragonsa guda biyu ko na layya kawai sai a raba wa jama'a. Wannan nama na gida kuma gashi sai a raba wa mutanen gida. To irin wa'annan abubuwan duk akwai su a mazhabin Ahlul Baiti za mu dinga gani. Ban ji ba an ce an yi wasu sai da ai tambaya akan kashi ko? Mazhabin Ahlul Baiti ai ba a cin kashi. Mu ko yanzu hajiya za a hajiya zuba mun tuwo ƙwaya uku da kashi na 150. Yawwa, kuma ya koma gefe ya juya yana ci yana tsotsa yana rufe ido. To yanzu aka ce kashi haramun in ji yan shi'a, to ya za a ce? Yawwa, to amma idan aka ce ya yake da suna daula ta kafu, komai ya wadata al'umma ba wannan wahala, ba ma sai ka ce kar ka ci kashi ba. An lura? Ba sai ka ce kar a ci kayan ciki ba, ba sai ka ce kar a ci, kar a ci, kar a ci duk abin da ake ci ba. Yanzu misali ai akwai ya take da suna tarwaɗa mai daɗin nan a cikin dafa duka. Ai duk muna jin daɗin da ko? Amma ka ga ko har yanzu akwai wasu daga dama ƴan uwan ne, amma sun gaza haƙura su bar ita tarwaɗa. To kuma kin ga duk abin da ga an hana ma ci a mazhabin Ahlul mafi yawa za ga ana kawo, na ga inda aka kawo illarta, mai cinta a rayuwarsa zai wahala ya bar duniya bai yi paralyze ba. Ana saurin kamuwa da paralyze in ana cin tarwaɗa. Paralyze an san shi ko? Ciwon ɓarin jiki. Aha. To kuma akwai wani new dankali da aka yi, shi ma ba ni ne na ji a gabana ba, amma wannan ni ne na karanta ma, amma ba zan iya gano littafin ba. Tarwaɗa cinta tana sabbaba wa mutum paralyze a rayuwarsa. To kaga ko nan ai iya wannan ya isa. Shi duk abin da kaji an ce wannan abun mazhabin Ahlul, sannan na biyu mutane ne aka mai da su haka. Yahudawa ne Allah ya la'ance su suka zama haka har wala yau. To ya ka gani? Kana tabal tabal kana cin naman mutum. Go yawwa. To kaga duk irin wa'annan abubuwan, duk irin in ka ji duk abin da kaji an ce an hana, to za ka ga yana da matsala ta ƙashin kansa, an santa ko ba a sani ba. An lura? To me ma na ɗauko nake so da in faɗa sai na manta.
Naman su.
Naman ba naman suna ba. Da yawwa, akwai wani nau'in dankali, shi ba ni ne an ce sai ne ya faɗa ba, amma wani ɗan uwa ya ban labari. Ina dankalin nan da za a dafa kaga cikinsa kaman gwanduwa kwai. Kun gane shi?
Ja.
To shi ma sai an wani ne yake gaya min kuma na yarda da cewa sai da ya ce wannan dankalin kidiratin ɗinsa akai.
Dankalin Hausa ne.
Dankali ne na namu na Hausa, amma in kan dafa shi ciki kaman gwanduwa kwai ga shegen zaki. Shi ma mai wahalar bari ne. An lura? To shi ma an ce su sai sun yi magana a kansa cewa yana gadar da paralysis. Kun taɓa ji?
Gadarwa.
Yana sabbaba mutum paralysis, chemical ɗin da aka haɗa aka samar da su. Ana dubban mu da su a nan yankin ko? Daga baya irin yan na tura nan ne. Na taɓa ganin wani basaukushi, shi mangwaro ne ma ko? Ya ka ce, oh kaji ne. Ya ce Alhaji haji akwai naman kaza? Ta ce eh akwai.
Ba wanda aka zuba taki ba, ba kajin da aka zuba takin turawa ba. Wani irin kaji kenan? Na Hausa, wanda a wata ɗaya kaza sai a yanka a ci ko? Kaga irin waɗannan abubuwan, ba na ce yanzu akwai wannan matsala ba, amma a ƙasar mu kaga duk ci ake ko? Sannan yanzu haka a Iran an ce kaza tana yin expire. Kaza in ta gama kwai to ba a ci, sai dai a cika mota a kai daji, su zakoki da waye a sake su, sun zama abincin naman daji. Jama'a, ya ka gani? Na taɓa sanin kaza ya shekara 10, kuma mu muka cinye ta a wani gari. Kaza ya shekara 10, duk yara da suka taso a gidan ta girme su, ga kaji da awaki da an so duk irin 'ya'yanta ne, amma da ta kasa kawai aka yanka, har da ni a cikin ma. Ka gani ko? To kamar wannan na gidan gonan da ake, in suka gama kwai, an ce abin da ya shafi yankin kamar Iran sun zama expire, doka ne makaci. Haka nan kaza a cikin freezer ba, in aka sa maka ita yau da dare gari ya waye za a zo a ebe. In aka yi rashin sa aka tadda kai za ka ɗauko ka ɓare, sai ka yana kai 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 bari ta bola ce, sai a tarkata a je a kai a zuba, sai dai a yi wasu. To yanzu jama'a, in ɗan Najeriya ya je dajin Iran da a kori kura da kwando ko kaga sai ya ci ko da kaji. Kuma mu in muka zo muka ci anan ba abin da za ta yi mana. Ga awaki da tumaki da shanu duk sun riƙa sun tsufan da in a wani gun ne an daina ci, yanzu sai dai a yanka a kai gidan zu a zuba wa ya yake da suna su zaki da su abin nan. Akwai nau'in mushe na irin abatuwa da sauransu da ake fito da shi. Akwai inda aka ci gaba ba a jefar da ita a daji balle ta wari, sai dai a kai gidan zu ko a unguwa akuya ta mutu sai a maza a kira wakilan namun daji, sai a ɗauka a je a kai musu, maimakon a je ta a unguwa tana mutane wari da nau'in wasu abubuwa. To amma mu yanzu nan kaga kaza, ina za a ce kaza ta yi expire, ga ce kada Allah ba ku rabo da sanabe shi ana lura.
Na taɓa jin wani jawabi na Malam Yakubu Yahaya.
Na'am.
Da yake cewa lokacin da suka je Iran, wani zuwa da suka yi Iran, aka kawo musu naman kaji haka.
Na'am.
Suka ci, suka gama ci dai, ragowar sai suka bar shi.
Yawwa, sai an jima.
Sai suka ga an zo za a tattare.
Eh, a shara.
Sai suka ce to wannan fa, sai aka ce shara za a zuba. Sai ya ce to ni ku bani in je in zuba da kaina.
Yawwa.
Da ya tafi kowanne ya ɗauka sai ya ce astaghfirullah, sai ya tafi. Kowanne ya ɗauka astaghfirullah.
Da istighfari ba. To hin gani mu anan almubazzaranci ne, su ku a can lahalo ba su da wata matsala. Saboda menene? An kai mu ma Najeriya za ta zo a nan ƙasar namu, ai an yi lokacin Shehu Dan Fodiyo, ai akwai nonon shanu ko? To lokacin Shehu Dan Fodiyo da nono ya yawa shine ya bada fatawa ake kwaɓar ƙasa da ita ake yin gini. Shi yasa irin wannan gano duk da irin sa aka yi ba ta rushewa. Nono na shanu fa yanzu yana ina? To su ko wancan lokacin sun sha sun yi nasha nasha da man shanu da nonon shanu. Mu ko yanzu fa babu, sai ina yani aka ko. To kaga irin wa'annan abubuwan duk za mu zo wajen. Wata tambayar bai ma kamata yanzu a ce ma muna yin ta ba. In kuka lura ko fiqih ko fiqihun Sayyid Khamenei, ai Imam Khomeini yana da Tahrirul Wasila, yana da Zubda, alal akalla wanda muka sani suka fara zuwa mana nan ko. To amma aka yi Sayyid Khamenei yau Tahrirul Masail, in an nuna cewa ya saba jagora, gashi ne yana canza fatawar jagora, ba haka bane ba. Yayi Muntakhabal Ahkam, duk hukunce hukunce ne na fiqh. Kuma in ka duba a ciki za ka ga wani gurin sun yi wani gurin da Imam Khomeini ya sauƙaƙa, shi kuma Sayyid Khamenei yanzu sai ya shaddada. Wani gun kuma da Imam Khomeini ya rakhasa, shi kuma Imam Sayyid Khamenei yanzu sai ya ƙarfafa, ya ce yayi a wannan. Yanzu da Allah in suna da fitina irin ta mutana da ake cewa Malam Yakubu ya ce kaza, jagora ya ce kaza, a'udhu billahi. In suna da irin wannan ya kake gani? Cewa za a yana canza wa jagora fatawa, alhalin su sun yi karatu da shi wanda bai yi da kowa da kowa ba. Kila ya ba su fatawan cewa nan yanzu kaza za a yi. Yanzu kamar misali su tarwaɗa ɗin nan da ƙashi, ba an ce an tambaye su sai ba, kuma kun ji ta a kaset. Kaga irin wannan karatuttukan ne irin na ɓoye waɗanda manya ne suka sani. To yanzu in daula ta kafu ko sai wani ya ce ai sayar cewa yayi cin ƙashi ba matsala, alhalin daula ta kafu komai yayi baja-baja. Sai wani daga cikin almajiran Said, in Allah ya sa wani ya wanzu ya kai bayan su Said ko wanda su duba nan fatan suke ba, manyan wanda ke ganin cewa su iya gadar Said, su ba fatan su ga bayan Said ba, su suke Said ya ga bayan su. An lura? To inda ma muƙaddara wani ya haɗu da jaraba ya kai wannan lokacin, sai ya kawo wannan fatawar da Said ya ce in daula ne ta kafa komai ya normal, Za a iya daina cin ƙashi. Sai ce jama'a makarushi ne, bai dace a ga mutum musulmi kana gwiwa gwiwa kaza ba. An lura? Sai ka an ce kaji Musa ya sanda yana raye bai taɓa ce mana haka ba, sai a ce haka. Amma yanzu sai gashi a fatoyin sayar Khamenei, a fatoyin Imam Khomeini kuddisa sirruhu, mata a gado ba su a gadon ƙasa. Kun lura? Ba su a gadon ƙasa. Kun san ƙasa ai? To amma yanzu sai Khamenei shi kuma ya sa mata a cikin gadon ƙasa. To yaya? Ya kuka gani? Mata ba su a gadon ƙasa, amma yanzu sai Khamenei shi kuma ya sa, saboda yanzu ƙasa ta zama dukiya mai zaman kanta ita ma. Amma a da fa kaga to kamar ire-iren waɗannan abubuwan sai mun tsaya mun nutsu mu yi addinin mu tsakanin mu da Allah, mu san me ake cewa jagoranci. Ilimin da ake karantar da su a ɓoye waɗannan manyan mu duk ba mu san da shi ba. Zuwa nan gaba ko kamar waƙi a nan da aka yi, an tambayi Malam Abdulhamid Bello cewa yanzu wani ma ya tambayi Malam Yakubu cewa abin nan da yake faruwa bayan waƙiya, wai sai ya taɓa gaya muku? Ya ce duk abin da kowa ana yi ba abin da bai gaya mana ba. Ya taɓa ce mana za a sha make tsakaninmu da ku sai kun nemi izini. In kun zo ku nemi izinin wata rana ba matsala zai wuce. An lura? Wata rana za mu yi muku wahalar gani, in lokacin ya zo ku yi haƙuri, Allah yana gani. An lura? Wata rana in abu yayi abu, wannan shi kuma Malam Abdulhamid Bello ne shi ma wani ya tambaye ke cewa, sai suke cewa wata rana in abu yayi abu a karatu ne su ma kaga irin nasu na keɓe. Ya ce ta iya wani yayi wani abu a gefe, in muna so mu masa horo, in mun ga in mun hora shi zai iya fitunuwa ya ba addini, sai mu hora ɗaya a cikin ku da laifinsa kuma ya san ba ku kuka yi ba. Mu ce wane kai kaza kaza kuma bai dace a kaza ba, alhalin ya san shi kansa wancan da ya din ya san ba kai kai ba, ya san shi ne, amma tunda kai aka yi bulalan shi kuma sai maza ya gyara ya ce kai na yasa adaba Allah, Allah ma bai gane ni ne ba, ya gane ai Allah man kenan. Haka ne sai ya zaɓi wanda ya kamar ɗanka in kuka zo da ɗan maƙoci ko aka yi rikici, kayan ka tabbata na ɗanka ne, ƙila ma abun wasan kai ka siyo masa, sai suka zo suke rigima da ɗan maƙoci yana kuka abuna ne, ka san wani yaron in ya ga abinci kawai nasa a bashi, sai ka tara ɗanka, wa ya ce ka ƙwace maka kansa, bashi abinsa, sai ka karɓe sai ka bashi, ka ce shiru, saboda wannan ɗin ɗan ya shiru. Shi ɗan naka ya san ka san fa kai ka siyo masa, baba ƙarya za ka yi min haka zai je? A'a, gyara ne, saboda yanzu kai nasa ne, dole ne ya hukunta ka saboda ya rarrashi wancan ɗin, sai ya kwaci abin wasa sai ya bashi, ce tafi gida da abinka kaka ƙara ƙwace mar, sai ya ruga da gudu yana dariya, shi kuma abinsa ne.
Kuma ya san ba na
Ya tafi gida ce ka bari gobe nan sai in kama wani, ai ba a rigima da makoci, makoci yana da haƙƙi mai girma kaza kaza kaza. To wannan duk horo ne na bayan Allah. To haka za mu nutsu mu bi Allah a Allahnsa, mu bi jagoranci a matsayin jagoranci. To alal aƙalla dai wannan shine alal aƙalla ko ba mu aran littafin ziyara in abin ya ƙare ko insha Allah. Mara madar mun ci muku lokaci da yawa yau, amma dai magana mai amfani ce ko. Ina kafin ziyarar sai da Khadija akwai batu da na so, amma yanayin zama ba a samu fursa ba, na so mu tsulma da wannan a cikin karatu. A nan makaranta da muke namu na kowa da kowa da ake zuwa, muna amfani da abin da ya shafi littafin tarihin Imam Hussein ne, wane ne Hussaini? To na sai muka zaɓi da na yake nan akwai littafi majalis a khiyaratun niswa, majalis ne akan khiyar zaɓaɓɓun mata, sai muka zaɓi Sukainatu bintu Imam Hussein salamullahi alai, mu ɗauko mu yi magana a kanta saboda za mu samu abin ɗauka a matsayin Husainawa Khadijawa.
Idan aka yi ziyara sai a yi shi 15.
To sai namo sai namo yanayi bai ba da ba, in aka ce za a zo ba za a samu zuwa wajen majalis ba, kuma majalis daurinsa daban, zuwa wajen majalis ɗin wannan daurinsa daban. Idan da fursa da yanayi in ka je za ka ba da gudunmawa wajen haɗuwar yan uwa da fassara al'amarin Imamu Hussein salamullah alai, kuma za ka iya daurewa da wani abu inda ma akwai abin yi, in ka gani za ka iya daurewa. An lura ko in an ma kai in za ka daure, in an ma wani ba zai iya daurewa ba, ƙila ya kai duka, to kakkaje. Idan ka je zai zama za a yi rigima a wajen Imamu Husaini, kuma duk wanda ya wannan ya zama bai yazidi. Saboda haka haƙuri aka san Imamu Husaini da shi, da juriya da kau da kai. In ka je wajen sai Imamu Husaini zaman makoki, ka yi haƙuri, ka yi juriya. Idan da wani da kake jin cewa zai iya fushi saboda kai, wani ma ƙila baka san shi ba, in an ma wani abu to sai ka share, ai dai baka je ba ko.
Yawwa, to baka haɗa faɗa ba. To duk haka ka baiwa Imam Husaini gudunmawa ta wannan janibin, yana da ƙarfa musamman da ya haɗa taro a ga Husaina ga sunan bululu. Wannan fa ce duk magoyan bayan Husaini dan Ali ne. To kana da babban maki babba, an lura. Amma in ka je wajen ka kawo matsala, to kuma kana da zaka sha mamaki maimakon maki. Kun lura ko? To sai zama mu samu wannan dama ba. To a yi haƙuri, Allah ya ba mu ladan niyya na san mu karanta Khiyaratun Niswa din salamun alaiha. Ina gama za ku ga har da ɗan hotonta inda suke ban kwana da Imam Husaini. To lalle da na so mu duba ita Khiyaratun Niswa, to ba mu samu ba. Amma dai in Allah ya da an zuba mana ladan a ciki, albarka sai da Khadijatul Kubra. Kuma abin da aka yi Allah ta'ala ya karɓa, ya bar mu a matsayin Husainawa a rayuwarmu da mutuwarmu. Ni dai abin da nake so, kada na zalunci wani. An lura? Yawwa, in kuma da mai so shi ma sai ya faɗa. In mutuwa ta zo irin ta Imam Hussein nake so. An lura? Saboda kan na ce kowa mai yi, in haka wani ba haka yake so ba na zalunce shi. An lura? Yawwa, ni dai in mutuwa ta zo to irin ta Imam Hussein nake so. Allah ya azurta ni da ita. Mai so shi ma Allah ya masa. Mai son wata kala kuma, to in mai kyau ce Allah ya bashi, in kuma mara kyau ce a'a, Allah ta'ala kare kalli wannan buƙatar tasa, Allah ya canza masa ita. Ita mutuwa ta tafarkin Allah maɗaukin sarki kamar cire riga ne. An lura? Ka san ƙila ka shahidi wani an sare masa kai, wani hannu, wani an masa kaca kaca, inda ka san kai ne mai iya biyo ka a guje, sai ka san kamar mata ai zare hijabi ba wahala ko, sai ta zare fu, sai danne hijabin ki caka masa wuka, ya ga can ya farka can, ya kawo wuta ya kunna masa. Duk za a jikina wayo jikina za a jikina yi. To wannan gangan jikin ita kuma da ruhi haka take. Idan makiya suka ritsa da shi, sai Allah ya aiko mala'ikun rahama su zare ruhi. In ruhin ya fita, yanda ka san wannan jikin ne ka cire masa riga. Duk abin da ake wa wannan naman da dandatsa da kwankwatsawa, shi wancan da ake wa yanda ka san ka kwaɓa riga ka aji, haka yake. Ku jarabawa ku ne yan baya. Allah sarki jikan wane, Allah illallah. An lura? Duba kafar wane, jikan wance, oh har ta ƙunshi, duba hannun an ragargaza shi. Duk wannan jajjaraba yanzu ku ta ku ce. Ita dariya take tana ina ma tana da wani jikin irin wannan ta dawo Allah ya mata haka. Ba barazana ba ne. In ka ga mutum ko in yara yanzu misali wani ai ko bacci ya ce in ka gani sai ka ji tsoro, sai ka ji in dai bacci haka yake. Ko in ya galau ya saki bakin nan ya wargaje, ai zai bala'i yake sha ko daɗi. Daɗin bacci ne nan, amma ya yi wani kala wanda in ka ga to kamar mutuwa, in ka ga gawa a buge an buge ta, kaga mutum ya yi wani kala, wannan jikin ne a haka, shi can ba ruwansa, mai ma san me ake ba. An lura? To saboda haka zai zama abun ban mamaki ga mutum in ka ji, ko da yake in ba mu sani ba ne ba, ko ka san an ce jahilci ya fi hauka ciwo, ko ya ma fi dare duhu. To in mutum bai sani ba yaya mamaci yake, shi ne yake tsoron jiki in ya ga an lalata shi. An lura? Jiki in ya ji jiki sai ka ji kai hai jama'a, to shi annan ko dai barin ta za a yi yanzu haka za a rinƙa mana. An lura? To mutum ya samu matsala. Wannan jikin jari ne na neman aljanna. Da zama karanta Imam Hussein yake cewa in dai jiki an yi shi ne dan mutuwa, to kyan wannan jiki a daddatsa shi saboda Allah. An lura? Nan muka karanta ɗazu, a gani ko? In dai jiki an yi shi ne dan mutuwa, to amfanin jiki a daddatsa shi saboda Allah, jininsa ya zuba amma dan Allah, ba dan APC ko PDP ko wani abu na daban ba. To haka muke so Allah ya mana gamdakatar dan darajar Imam Hussein ya karɓa mana sa'ayinmu. To insha Allah za mu tafi ziyarar Sayyida Khadijatul Kubra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أم المؤمنين. السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين. السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أول المؤمنات. السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. صل على وآل محمد.